Hello viewers, welcome back to my YouTube channel, AA Maska TV 96. So a yau ma sabon bidiyon mu wanda muka kawo muku shine mai suna a wani Bit AI ne. In ba ku manta ba, akwai wannan ɗin MTFE wanda ake trading da shi. To shi ma wannan kamar shi ne, amma wannan yanzu shi sabon platform ne wanda suke ba da aƙalla dala 20 idan ka yi registration da su. To abu na farko da za ka yi, zan ajiye link ɗin a ƙasan wannan bidiyon. Idan na ajiye muku link ɗin a ƙasan wannan bidiyon, za ku yi amfani da shi gurin yin registration naku. Yanzu zan nuna muku step by step yadda mutum zai yi registration na asalin wannan platform ɗin. Yanzu yadda kuke gani, da mutum ya danna kan link ɗin nan, nan shine inda zai kawo shi directly. To da ka zo, abun da za ka yi, gashi nan inda ya ce ma "Enter your full name", za ka fara sa sunanka. Misali, Abba Ibrahim. Shine abu na farko. Sai abu na biyu, za ka sanya email ɗinka, enter email address. Email ɗinka wanda za a iya tura ma saƙo a kowane lokaci. To abin da za mu yi yanzu, za mu rubuta shi. Email address namu. @gmail.com. Sai abu na uku shine passcode ɗinka, wato code ɗin da za ka riƙa amfani da shi gurin shiga da lokacin da za ka yi login in. Ka ga dama ka sa nambobi, ka ga dama ka yi mixing da nambobi da alphabet. To amma yanzu abin da ya fi shine mai mixing tsakanin alphabet da nambobi. Za mu rubuta shi yanzu. Yawwa, ga shi nan kamar yadda kuke gani mun sa code. Sai nan country ɗinka, za ka zaɓi country ɗinka, ƙasar da kake kenan. To abin da yake akwai, Najeriya za mu sanya yanzu. Misali, za ka sanya Najeriya, ga Najeriya nan, ga Nijar nan, ga Najeriya nan. Duk wata ƙasa za ka ga, to kai sai ka ɗauki Najeriya ko ƙasanka. So wannan shine wannan ɗinka, wannan shine, ba ruwanka daga canja shi ko wani abu. A'a, kawai za ka zo nan, "I agree to Bit AI privacy and" wannan ɗinsu da team nasu. To za mu ce za ka danna kan shi. To yanzu abin da yake akwai, za mu danna ga gurin signing up nan, za mu da ce signing up. Gashi nan kamar yadda kuke gani, eh, zan yi saving ɗin password ɗina, kai ma za ka iya yi. Sun ce character bai yi daidai ba, to za mu ɗan ƙara jarabawa mu gani, saboda ba su ba mu kowane character ba. Yanzu abin da za mu yi, za mu ɗauki wannan, za mu ce to ga wannan ɗinmu nan. To za mu ce me? Za mu dawo mu ce signing up. Za mu ɗan jira shi. Yawwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan ya ce mana "Thank you for registration. Check your mail for institution to activate your account. If there is no mail in your box, check into your spam folder too." To yanzu za mu shiga cikin mail ɗinmu kamar yadda kuke gani, ga mail ɗinmu nan. Kai ma za ka shiga cikin mail ɗinka, za ka duba. Kamar yadda kuke gani dai nan dai gashi nan, ba su ba mu email ba. To za mu dawo nan cikin, za ka zo gurin mu, sai ka zo nan gurin spam. In ka zo gurin spam, za ka iya ganin shi a gurin in sun tura. Kamar yadda kuke gani, gashi nan sun tura shi, sun ce confirm wannan ɗinmu. Ga gurin da za mu zo nan sai mu confirming nashi. Yanzu abin da za a yi, bari wannan ya buɗe. Yawwa, ga nan kamar yadda kuke gani, wannan link ɗin ne. To na zan yi copying ɗin shi. In kuma kawai za ka danna kan shi, zai kai ka direct cikin browser in baka so kai copying nashi. Kamar yadda kuke gani, gashi nan. Ni yanzu zan zo, saboda idan na danna shi zai kai ni wata browser ne ba wannan ba. To shi yasa ina so ne in yi a browser ɗaya. Kamar yadda kuke gani, gashi nan zan yi pasting nashi. Yanzu zan yi activating na account ɗina. Zan yi wannan ɗin shi kamar verification kenan, cewa eh, wannan email ɗin mai kyau ne. Kamar yadda kuke gani, ina ɗan loading dama ko wannan ɗin yana ɗan loading page ɗin. Ban so bidiyon ya ɗan yi tsawo ne, to shi yasa nake ɗan yin sauri. Kamar yadda kuke gani, gashi na ce "Congratulations, your bit ai live.com account dot live account is verified." To yanzu za mu sa wannan ɗinmu, information ɗinmu, mu login in. Yanzu gashi nan za mu login in cikin wannan ɗinmu, cikin asalin wannan ɗin. Yawwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu sun ce "Activate investment $20 coins allowed." Gashi nan yadda kuke gani, ga nan sun bani bit ɗin guda 10. To shine a matsayin dala 10 nan.
Sun ce yanzu ga nan za su tambaye ka a what is the, ko za su iya baka wannan question ɗin kai ma da kanka. Za su tambaye ka what is the withdrawing charge for bit trading program. To ban san kowanne ba ne ba, amma dai zan zaɓa ni ma 1% misali, zan yi submitting. In shine to, kuma ba shi ba ne ba dai la ba'asa. Kawai za ka zaɓi ɗaya dai ka sanya musu. To bari mu gani. Ga nan sun ce in yi checking na reward ɗina, whether shi ne ko ba shi ba ne ba dai zan gani dai. Ai sun ce mun "Best luck next time, you can try after one hour", which means ban ci komi ba kenan. Shine. To in za ka zo ka duba wannan ɗinka, reward ɗinka, za ka gani, za ka ga reward ɗinka a nan gurin. A'a, ba nan ba. Za ka zo gurin nan. To gashi nan sun ce ma quiz reward. A nan za ka duba quiz reward ɗinka. To ban da komi, ban ci ba kenan. Nan ga token ɗinka nan wanda yake akwai, kana da guda 10, shine abin da kake da shi. To in ka ci sa'a ka ci wannan waccan quiz ɗin, za su baka ɗan wani ihsani. To wannan shine dai wannan ƙarshen wannan bidiyon kenan. In wannan shine farkon zuwan ka na wannan YouTube mai albarka, ina mai roƙonka da ka danna mun subscribe, ka danna mun alamar ƙararrawa, ta yadda da zarar na ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Na gode. Zan ajiye link ɗin a ƙasan wannan bidiyon kenan, saboda kowa ya samu ya joining. Na gode.